Mi zama lau da ni da ke, kin ki bi umarni na, abin da na ce ba za ki yi shi ba.
Ina?
Zainab. Ki sayo wani abu.
Na gode baba. Allah ya ƙara buɗe.
Amin amin.
Ina wuni?
A'a. Ba na son gaisuwarki. Akan me? Me ya amfanin gaisuwa ga mutumin da baya jin magana ka ka haife shi? Kin je duk kina yin ɗabi'un da zaki zubar min da mutunci a idanun duniya, kuma yanzu kin zo nan kina gaida ni?
Haba malam, wannan wani irin abu ne? Wani irin nuna wariyar launin fata ne kake a cikin gidanka? Ai sai ka haddasa musu gaba a tsakaninsu a matsayinsu na 'yan uwa. Haba dan Allah.
Gaba dama kuna yi, kuma kowa yayi gaba in ba shi da gaskiya zai tarar da Allah. Dan Allah baya zalunci, baya mantuwa.
Yan tsakani da Allah malam, abin da kai mana da yarinyar nan da daddare ka kyauta fi sabilillahi? Haba dan Allah, sai ka ce ba mahaifinta ba?
Ai ba wani ne muku ba, ko kuka yi. Ai duk sanda mutum ya gan shi a cikin mummunan hali, to a kasara shine ya kai kansa, ba Allah ne ya masa ba.
Amma dai a gaskiya.
Ya, gaskiya me? Ina wata gaskiya gare ki? Kar ki ƙara ɓata min zuciya. Da ke da yarki aike ta gado. Duk inda ka ga mutum dama ɗabi'arsa uwarsa ce ko ubansa. Kin ga dai yanzu nan haka muke, ko kuma nan haka kuke. Sha sha sha.
Sha sha shu dai. Ai ba a guda ɗaya. Da Allah tashi ki bani guri, munafuka algunguma. Munafuka. Munafuka kai algunguma. Tsohuwan makira.
Makiran ma?
Kin zo kin haddasa mana fitina a cikin gida saboda tsabar munafurci da rashin arziki irin naki.
Sai ta dinga wani surutu.
Tana wannan irin kwainane. Sai da an yi magana marainiya ce. Marainiya ce, babanta ya rasu. To waye zai dawama a duniya?
Ato.
Tsakani da Allah waye zai dawama? Mu ma nan duk iyayen mu sun rasu, haka muka haƙura.
Ato.
Kuma me ake miki? To saboda haka abin da yake miki ba abin da zai ja miki sai ɓacin rai da bakin jinin tsiya a gurin.
Maki.
Ba za ki taɓa fari a idanunmu ba. Ya gama kinibibin sa, ya gama sheganta sai ya fita, mu kuma mu sauke miki bala'i a tunda da mu kike tare a cikin gida.
Mu naɗa
Kike wani kwakwaɓe za ki kuka, kika kuskura kika yi mun kuka a dan sai na tara miki gajiya kin yi mai dalili.
Za ta fara kukan munafunci.
Kuka munafurci mana, sai da an taɓa nan ta rauraro tana so za ta yi kuka saboda ta iya makirci da kinibibi algunguma.
Shi yasa fa baba yake nuna bambanci a cikin gidan nan.
Haka ake sabga duniya? Wannan wace irin rayuwa ce? Kuma da malam din ne ya mutu, ubanta da kike ji da gani ba zai riƙe ku ba.
Ba zai riƙe mu ba.
Amma ke an kama ki an riƙe, ana taya mutane cin mutunci da cin kashin tsiya saboda ke. Allah ka ba mu sa'a tafiya lahira.
Amin.
Kowa ma zai tafi ne.
Amin.
Saboda haka ba ruwana da wani maraici, dan hawainiya ma ya ci gidansu don uwarki.
Yawwa.
Ke ma kuka yanzu nan mamake ki.
Mun naɗa mata duka mama.
Kika kuma buɗe ido kika kalle ni sai na yarfe ki da mari.
Maki.
Za ki wuce ki bani guri ko ba hali?
Kin tsaya ne?
Ta tsaya, sai mun ci gaba da bayani tana kallon baki na.
Ta je ta kai gulma ba.
Ka gama bala'in naka mu sauke akan yan lelen taka.
Ta saki haƙuri, komai daga Rabbi ne. Da rai da rabo wannan tsarin ilahu ne. Kowa da tashi kaddarar taki ta zo a haka ne.